Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Ummu na ji na gani Dad da suka zo tare ya tafi ya bar ta. Ɗaki ta koma tana kuka. Maman Ahmad ta yi ta lallashinta da mata nasiha har su Aman suka dawo daga rakiyar Dad bata gama sakin jikinta ba. Wajen 12 Maman Ahmad ma ta yi mata sallama ta koma gida ɗora girkin rana. Farin cikin da amarya Suhailat da angonta Basir ke ciki yau bayyana shi ɓata lokaci ne. A wannan dare kan babu ɗaga ƙafa sai da ya amayar da kwaɗayinsa na kusan shekara 2. Tun tana biye masa da marmarin soyayya har ta koma ja masa Allah ya isa. Da safe dai ya zage yana ta lallaɓa kayansa da ririta ta, yayin da ita ko take ta langaɓe masa. Ko ruwa sai ta ce sai ya bata a baki. Ita ba za ta iya sha ba, jikinta ciwo yake. Haka ta yi ta zuba masa taɓara a wannan yinin. Da daddare ya nemi sake morewa ta ƙwace bai isa ba. Yo kashe ta zai yi? Da ya matsa mata da magiya ma kuka ta saka masa da ɗaukar waya, wai za ta kira dadinta. Da sauri ya warce wayar yana ba ta haƙuri da faɗin shi fa da wasa yake yi. Baki ta tura gaba tana jan bargo da juya masa baya, dole ya haƙura ya kwanta shi ma. Ya rungume ta yana haɗiye kwaɗayinsa don dole. Amma har ga Allah ya so sake ɗanɗanawa. Ƙarfe kusan 2 Maman Ahmad ta sake aiko musu da abinci. Ummu na ɗaki, 'yar aikin Maman Ahmad ta zo. Ai da suka taho da Isa kawai ta iske zaune a falon tana kallo. Risinawa ta yi ta gaishe ta don A'i babbar mace ce sosai. Miƙewa A'i ta yi tana faɗin to fa bara na kira miki ita. Ummu na zaune ta idar da sallah A'i ta yi sallama. Ummu ta amsa tare da bata izinin shigowa. Tunda A'i ta shigo take bin ɗakin Ummu Kulsum da kallo a kaikaice tana jinjina kai. Lura da hakan da Ummu ta yi ya sa ta katse ta da faɗin baba lafiya dai ko? A'a babu komai uwar ɗaki na. Dama wata 'yar budurwa ce ta kawo abinci wai in ji ko antinta. Miƙewa Ummu ta yi tsaye tare da zame hijab ɗin jikinta tana cewa ina ga Maman Ahmad ce. Ita ba ta gajiya tun jiya take ɗawainiya da mu. ‘Yar dariya A'i ta tana ficewa, Ummu ma ta biyo bayanta. Mai aikin Maman Ahmad ta gaida ta cikin girmamawa sannan ta ce anty amarya ga abinci in ji anty. Ta ce a kawo muku. Fuskar Ummu Kulsum ɗauke da murmushi ta ce ki ce mata na gode sosai, ya sunanki? Anty sunana Zubaida. Masha Allah Zubaida, ki ce na gode kin ji? Bayan fitar Zubaida Ummu Kulsum ta buɗe kulolin, abinci ne mai kyau yana ta tashin ƙamshi. A'i sai leƙa kai take na son ganin menene ita ma. Ummu ma bata san ta ne ba. Ta fara kwashe kulolin ta nufi dining da ta ga sun ci abinci ɗazun. Tashi A'i ta yi ta taya ta suka kai, ana cikin haka sai ga ya Aman ya shigo. Ita Ummu ma sai yanzu ta san baya gida. Zubewa A'i ta yi tana gaishe sa, ko kallon ta bai yi ba ya wuce cikin falon tare da amsa mata da lafiya. Duk da zuciyar Ummu na rawa haka ta tako zuwa cikin falon tana masa sannu da zuwa. Fararen idanunsa ya ɗago ya ɗan kalle ta tare da janye idonsa lokaci ɗaya. Duk da bai amsa mata ba sai da ta sake daurewa ta ce, ga abinci Maman Ahmad ta aiko da shi. Ku ci ku dai. Zuwa ƙarfe 8 ina son ganin ki. Ya ƙare maganar da miƙewa ya wuce abinsa. Kallo kawai Ummu ta iya bin sa da shi a sace, haka ma A'i da ke laɓe a dining tana taɓe baki da naɗar gulma. Umma ma da ta mance da ita ko kallon inda take bata yi ba ta wucewar ta nata ɗakin ita ma. A'i na ganin duk sun shige sai ta zaro wayarta da ke saƙe a zanin jikinta har ɓari yake. Da sauri ta nufi ɗakin da aka bata ta zauna tana ƙoƙarin kiran Momsi ta fesa mata gulma. Dan dama dalilin turo ta kenan don ta saka ma su Ummu ido kafin su Umayya su ma su zo. Hajiya kun wuni lafiya? Daga can ta amsa mata cikin isa. Tsayuwa A'i ta gyara cikin ƙwarewa a gulma ta ce, Hajiya, ai wannan ogan nawa na kula, jangwarzo ne sojan gaskiya. Dan yarinyar nan kam ba za ta ci da daɗi ba a gidan nan, ko fa kallon arziki ba ta ishe sa ba wallahi. Yanzun nan ta gama masa iya yi da feleke a kan abinci. Amma da kin ga yadda ya wani dizga ta sai ma ta baki tausayi. Ko fa kallon ta baya yi Hajiya. Wata 'yar dariyar mugunta Hajiya Jamila ta yi daga can, na gode miki da kawo min labari mai daɗi. A'i, dama ni na yarda da Fodiyo, yarinyar nan sai ta ci ubanta a wajensa. Kafin kuma ya koro musu ita da jan kati.
Aiki na kyau A'i, a dai ci gaba da saka min ido. Nan da sati 2 su Anisa ma za su taho. To Hajiya, insha Allahu za ki ci gaba da samun bayani daki-daki kuwa daga gidan soja. Ummu Kulsum bata sake jin ɗuriyar Aman a gidan ba har aka yi sallar magariba. Tana zaune ta yi tagumi da tunanin ahalinta, ta ji sallamar Maman Ahmad. Cikin mamaki ta ɗaga kai tana duban ta, mamaki ya ƙara kama ta. Ganin ta cikin kwalliya sosai. Amaryarmu, ya da kallo haka? Tashi maza ki yi sallar isha'i tun daga ta can ana kira ga mai kwalliya za ta yi miki. Kwalliya kuma Maman Ahmad, ta me? Idan ana sallah ba a magana amarya, ke dai tashi kawai. Babu yadda Ummu ta iya, dole ta miƙe ta yi kabbarar sallah. Maman Ahmad ta shiga buɗe kayan da ta shigo da su a leda tana bubbuɗewa. Bayan Ummu ta idar, Maman Ahmad ta ce, za ki yi wanka ne? Cikin shagwaɓa Ummu ta ce, a'a Maman Ahmad, yanzun fa na yi wanka. Hafsat ta yi dariya da riƙe haɓa. To fa amaryarmu, ashe shagwaɓaɓɓiya ce. Kin ga, adana abinki sai Aman na kusa. Juyar da kai Ummu ta yi tana murmushin jin kunya. Har mai kwalliya ta shigo bata sake yarda sun yi magana da Maman Ahmad ba da ke ta tsokanar ta. A ɗakin Aman ma yana can Attahir ya tsare su akan sai ya tashi ya saka wasu kaya da ya kawo masa. Su ma dai na sojoji ne amma ba irin wanda suke fita aiki da su ba. Haɗe fuska Aman ya kuma yi yana hararar Attahir kafin ya janye idanunsa ya maida kan TV yana faɗin, Attahir, ka san fa bana son takura. Wallahi har ka fara samun ciwon kai. Ina za mu je ne wai? Ni dai ko mami za ka ce je kai ta cewa. Ka min alfarma ka tashi ka shirya, insha Allahu za ka gani ai. Wallahi abu ne mai mahimmanci. Ka san dai bana maka kalar wasan nan ai. Musamman da na san ba ka son fita ko ina idan 8 ta yi sai dole. Wani nannauyin numfashi ya sauke yana jan siririn tsaki ya kuma hararar Attahir yana miƙewa da jefar da wayarsa a kan gadon da yake kwance. Banza kawai sarkin takura. Na dai ji, ba komai. Attahir ya ba shi amsa yana ma bayansa gwalo. Bayi ya shiga kusan mintuna 10 ya fito yana kuma tamke fuska, sai da ya ɗauko vest da boxer a wardrobe ya juya yana hararar Attahir. Dalla malam, tashi ka fitar min, ko a gaban ka zan shirya ne? Dariya Attahir yayi yana miƙewa da faɗin, rufa min asiri ni asuwa da kallon ƙato na shiri a gabana, wannan sai Ummu Kulsum. Da sauri Aiman ya miƙa hannu zai damƙo shi amma Attahir ya fice da ɗan gudu yana dariya. Aman ya yi ƙwafa kawai ya lumshe ido da buɗewa da ya zame masa jiki. Cikin mintuna kaɗan sai ga Maman Ahmad ta fito riƙe da hannun Ummu Kulsum da ke sanye da wata haɗaɗɗiyar dogon riga sky blue, ta mata kyau sosai. An naɗa mata dark blue ɗin ɗankwali da ya yi mugun zama a kanta, ta yi kyau har ta gaji. Babu wanda zai mata kallo ɗaya ya yarda Ummu Kulsum ce ta ƙauyen Dilai. Mai masu Baba Yalwa bauta. Attahir ya ɗan zunguri Aman da ke ƙoƙarin ɗaura agogo. Ya yi ƙau cikin uniform kalar green shi ma. Kayan sun yi masifar zauna masa a jiki tamkar an halicce sa da su. Ɗago ido ya yi a fusace zai ma Attahir masifa don ya fara kai sa bango da takurarsa. Karaf idonsa ya sauka akan Ummu Kulsum da ke tsaye kusa da Maman Ahmad. Kanta a sunkuye ta kasa kallon kowa. Haɗiye maganarsa ya cikin sarƙewar yawu. Ya yi saurin ɗaura hannunsa a baki saboda tahowar wani munafikin tari da bai shirya wa zuwansa ba. Juyar da kai Maman Ahmad ta yi tana danne dariyar da ke neman ƙwace mata da ƙyar. Shi ko Attahir sai da ya dara kaɗan kafin ya ɗauki ruwa ya tsiyaya masa a kwaf ya miƙa masa. Harara ya dalla masa ya karɓa ya shanye yana kuma satar kallon Ummu da ita ma take kallon sa a sace. Sosai ya mata kyau, lallai ya cancanci zama soja ta kowane fanni. Da a ce za ta iya ba shi shawara da ta ce ya yi ta zama da uniform a jikinsa a kowane lokaci. Ajiye kofin ya yi ya fice tamkar bai ga komai ba. Dariya Attahir ya yi yana kuma girmama halin abokin nasa. Shi ya san abin da ya fi ma haka zai aikata amma yana ji a jikinsa komai zai wuce tamkar ma ba a yi ba. Dan irin su Aman ba su iya shagala a soyayya ba. Daga lokacin da ta kama su sai su koma tamkar wasu bayin mace. A'i na laɓe tana kallon duk abin da ke faruwa, ƙwafa ta yi ta fito sosai bayan ta ga Aman ya fita. Cike da ladabi ta ce, anguwa za a ne uwar ɗakina? Su duka kallon ta suka yi kafin Ummu ta samu damar ba ta amsa. Attahir ya ce, za mu je wani waje ne, zuwa 12 haka za su dawo insha Allahu. To Allah ya tsare. Ta faɗa tana kuma satar kallon Ummu Kulsum ɗin. Amsawa suka yi da amin suka fice abinsu da barin ta da ƙululun baƙin ciki da gulmar da ke cinta. Jikinta har ɓari yake, ta danna ma Mamsiya waya ta fesa mata zance. Ran Mamsiya a ɓace ta kira wayar Aman don son jin ina suka nufa.
Lokacin Ummu Kulsum na ƙoƙarin shiga motar da aka buɗe mata, inda tun fitowar Aman ya shiga. Ko motsi bai yi ba duk da jin wayarsa na ringing. Ummu da ta zauna ta saci kallonsa ta gefen ido. A mamakin ta sai ta ga yana jin wayar amma ya share. Kau da kanta ta yi gefe da roƙa masa Allah shiriya a zuciyarta. Suna fara tafiya ya maida kansa ya jingina da kujera ya lumshe idanunsa. Yana shaƙar daddaɗan turaren Ummu Kulsum na haɗin humra. Tafiyarsu ta ɗan yi nisa ta ji muryarsa mai cike da amo na faɗin, "Abbas, mu shiga wajen nan." Satar kallonsa Ummu ta yi ta gefen ido, amma sai ta ga lokacin yana kwance jikin kujerar, idonsa a lumshe. A ranta ta ce, to shi wannan zuciyarsa ce idonsa hala. Ba ta da mai ba ta amsa, don haka ta tsaya sauraron me za a yi a wajen. Abbas da ya gama fakin ya juyo ya kalle ta cike da ladabi ya ce, "Sir, mun tsaya." Ba tare da ya buɗe ido ba ya miƙa masa ATM card ɗinsa yana faɗin, "Shiga wajen nan ka samo gyale dark blue." Amsar ATM ɗin Abbas ya yi ya fita, yayin da Ummu ta ma kasa fahimtar maganar tasa ma gaba ɗaya. Shi kansa Abbas bai fahimta ba, amma gudun yin laifi sai ya kasa tambaya. Ya buɗe motar ya fita. Ganin su Attahir ma sun faka sai ya nufi motarsu don ya tambaya. "Abbas, lafiya na ga kun tsaya?" Attahir ya faɗa yana fitowa daga tasu motar. "Sorry sir, boss ne ya ce na shiga nan na sayo gyale dark blue. Ni kuma na kasa ma fahimtar sa wallahi." Attahir ya haɗiye dariyarsa gudun yin abin kunya gaban yaransu. Nuni ya yi ma Abbas da hanya alamar su je to, cikin sunkuyi da kai da girmamawa Abbas ya bi bayan Attahir. Mintuna kaɗan suka fito hannun Abbas ɗauke da jaka ƙarama mai kyau. Sai ya shiga mota sannan ya miƙa wa Aman. Ko da ya karɓa sai ya ɗora saman cinyar Ummu ba tare da ya ko kalle ta ba balle ta samu arzikin ƙarin bayani. Kallonsa ta ɗanyi cikin dauriya ta ce, "Yaya, me za a yi da shi?" Ta gefen ido ya kalle ta yana maimaita kalmar yayan da ta faɗa a zuciyarsa. To shi yaushe ne ya zama ma yayanta? Sharewa ya ƙi ba ta amsa, don haka ita ma ta tsuke bakinta. Babu wanda ya sake magana a motar har suka isa inda za su je bisa jagorancin Attahir. Wani hotel ne mai aji a cikin unguwar tasu da babu yawan hayaniya. Sojoji ne birjik zagaye da hotel ɗin, ga motoci a zube ko'ina. Tsoro ya kuma mamaye zuciyar Ummu ganin sojojin. Bata kammala tunaninta da neman amsa ba ta ji an buɗe musu ƙofa. Ganin ya ƙi ko da motsi sai ita ta yi yunƙurin ficewa abinta. Har za ta zura ƙafa ɗaya ta ji an cafko ta da wani lallausan hannu. Juyowa ta yi a firgice don son ganin wane ne haka. Gabanta ya faɗi ganin hannunsa riƙe da tsintsiyar nata hannun. Sannan yana nan zaune yanda yake, ido kuma a rufe. Sai kawai ta maida kanta ta sunkuyar don wannan faɗan kam ya fi ƙarfinta. Jin Attahir ya kuma cewa, "Amaryarmu, fito kin ji?" Sai ta kuma yunƙurawa za ta fita. Wani irin figowa ya mata da ta haye saman jikinsa gaba ɗayanta. Take jikinta ya fara ɓari. Kafin ta gama fahimtar manufarsa ta tsinci kakkausar muryarsa cikin kunnenta. Yana faɗin, "Idan har ƙafarki ta taka wajen nan a haka babu mayafi sai na lallasa ki wallahi." Yana gama faɗa ya ture ta daga jikinsa ya fice abinsa. Daga Attahir har Maman Ahmad galala suka yi suna kallon ikon Allah. Duk da kuwa ba su ji me ya faɗa mata ba. Da ƙyar Ummu ta samu damar haɗiye yawun da ya tokare maƙoshinta. Ganin mutane ta danne firgicin da ta shiga da ƙyar. Tana ƙoƙarin buɗe jakar da ya ajiye a jikinta. Ganin mayafi kalar ɗankwalinta sai ta shiga ƙoƙarin buɗe shi daga leda. Maman Ahmad da ta ɗan fahimci lamarin nasu ne ta leƙo motar ta amshi mayafin ta buɗe ma Ummu shi. Da ƙyar take danne dariyarta da mamakin Aman. Ta ce, "Amarya, angon naki fa na lura akwai kishi. Wallahi ina bayansa, ko ni ne ba zan yarda ki shiga wajen nan a haka ba." Kasa fahimtar ta Ummu ta yi, don ƙwaƙwalwarta ba ta gama dawowa daga ruɗanin da ta tafi ba har sannan. Bayan ta kammala yafa mayafin ta fito da taimakon Maman Ahmad. Dan kama hannu da ango ke ma amarya shi ƙin yi yayi. Ya dai tsaya sun tafi a jere, su Attahir na bin su a baya. Da gayyar sauran abokansu sojoji. Shigar su ƙaton hall ɗin da ke dinɗim da duhu ne ya kuma tsoratar da Ummu. Ta ɗan matsa jikinsa ba tare da ta shirya ba. Yana ƙoƙarin zaro wayarsa ya haska aka kunna hasken fitilun hall ɗin da suka ƙawata adon da aka yi masa. Ɗimbin jama'ar da aka tara suka saki ihu suna masu murnar aurensa. Ɓarin jikinsa da Ummu ta ɗan jingina ta yi. Ɓarin jikinsa da Ummu ta ɗan jingina tana ware idanun mamaki. Shi kansa sai yanzu ya fahimci abin da ke faruwa. Don haka ya ɗan lumshe idanunsa yana buɗewa a kan jama'ar hall ɗin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.